بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya muka ga wannan rana wanda aka kirawo mu don ba da gudunmuwa ga 'yan uwanmu matasa. Babu shakka a fusace nake, raina ya ɓaci, amma jawabin wannan baiwar Allah ya kwantar min da hankali. Babu wanda ba zai so Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta shi da irin waɗannan bayan Allah ba. An ce za mu yi magana akan ilimi mai amfani da rayuwa mai kyawu da abin da ya kamaci mutum ya yi bayan ya kammala karatu. To ilimi gabaki ɗayan shi amfani gare kowane irin ilimi kuwa. Wannan ne dalilin da ya sa wahayin farko da Allah ya fara saukarwa a duniya aka saukar da shi akan ilimi. Ba da bismillahir rahmanir rahim, Allah ya ce iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Yi karatu da sunan Ubangiji wanda ya halitta. Abinda zai nuna maka karatun zai yi amfani, a yi don Allah, a yi da sunan Allah, a yi don neman yardar Allah. Ilimin nan na ilimin addini ne, ilimin nan na ilimin zamani ne, ilimin nan na sana'a ne. In dai an yi don Allah da sunan Allah don neman yardar Allah, to mai amfani ne. Wannan ne dalilin da ya sa Allah subhanahu wa ta'ala cikin siffofinsa ya siffanta kansa da ilimi. Ya zo cikin suratul ma'ida, subhanahu wa ta'ala yana cewa yau mai jima'ullahu rusula fa yaqulu ma za ujibtum qalu la ilma lana innaka anta allamul ghuyub. A can gaba, wa idh qala Allahu ya Isa ibn Maryam anta qulta lin nasi takhizuni wa ummi ilahin min dunillah qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq in kuntu qultuhu faqad alimta ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsika innaka anta allamul ghuyub. Ya zo cikin suratul tauba, alam ya'lamu anna Allaha ya'lamu sirrahum wa najwahum wa anna Allaha allamul ghuyub. Ya zo cikin suratul saba'i, qul inna rabbi yaqdhifu bil haqqi allamul ghuyub. Wannan shi muke kira gidan huɗu. Duk qur'ani wuri huɗu Allah ya kira kansa da suna allamul ghuyub. Saboda amfanin ilimi, duk annabawan da Allah ya turo duniya karankata kaf ɗinsu, Allah bai turo jahili ba. Duk masu ilimi Allah subhanahu wa ta'ala ya turo. Mu ɗauki annabi Musa, lamma balaga ashiddahu wasawa atainahu hukuman wa ilma wa kadhalika najzil muhsinin. Malamin da aka tura shi ya je ya ƙaro ilimi wurinsa, fa wajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilma. Annabi Yusuf, Allah ya ce walamma balaga ashiddahu atainahu hukuman wa ilma wa kadhalika najzil muhsinin. Mahaifinsa annabi Yaquba, Allah ya ce wa innahu lazu ilmin lima allamnahu walakinna aktharan nasi la ya'lamuna. Annabi Ibrahim lokacin da yake magana da mahaifinsa ya ce ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam yatika fattabi'ni ahadika siratan sawiyya. Annabi Lut, wa lutan atainahu hukuman wa ilma wa najjaynahu min al-qaryati allati kanat ta'malu al-khaba'ith innahum kanu qauma sawin fasiqina. Kai sauran annabawan gaba ɗayansu Allah ya ce shahidallahu annahu la ilaha illa hu wal mala'ikatu wa ulul ilmi. Ulul ilmi su ne annabawa gabaki ɗaya. Da farko za a yi mamaki na ce ilimi gaba ɗayansa mai amfani ne. Yana da amfani. Kowane irin ilimi akwai amfaninsa, har da dambe yi ilimin dambe na da amfani. In wasu suka tare ka, Allah ya sa ka iya dambe, za ka ceci kanka. Domin idan baka iya damben ba, ba za ka sha ba. To kaga shi ma iliminsa yana da amfani. Waƙa tana da amfaninta.
Idan ka yi ta inda Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suka amince suka yadda. Saboda haka ilimi na da amfani. Shi yasa Imamu Shafi'i rahmatullahi alaihi yana cewa man la yuhibbu al-ilma fala khaira fihi. Duk wanda bai san ilimi to babu alkhairi a tare da shi, ko waye ko dan waye, babu alkhairi ko kaɗan a tare da shi. Shi yasa Allama Ibn Usaymin yana cewa والناس اليوم في حاجة بل في ضرورة إلى طلب العلم الراسخ المتمكن في النفوس المبني على الأصول الشرعية. وأما العلم الصحيح الذي الإنسان به شيئا من المسائل التي يتلقاها كما يتلقاها العامة دون معرفة لأصولها وما بنيت عليه فإنه علم قاصر جدا. Haka Imamu Ibn Usaimin rahmatullahi alaihi yake cewa. Al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawzi rahmatullahi alaihi yana cewa faman talaba al-ilma, duk wanda ya nemi ilimi, li yuhyi bihi al-islam, dan ya rayar da musulunci, fa huwa min as-siddiqina, wannan yana daga cikin siddiqai. Wa darajatuhu ba'da darajatin nubuwa, kuma darajarsa ta biyo bayan daraja ce tawa ta annabta. Wannan ne dalilin da yasa farin jakada Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce talabul ilmu faridatun ala kulli muslim, neman ilimi wajibi ne akan kowane musulmi. Kuma kowane irin ilimi da kake gani ya zama wajibi yanzu ka neme shi. Ilimin boko ya zama dole a yanzu, ya zama dole, saboda in baka yi shi ba kana ji kana gani wallahi za a yi babu kai. Ko da na kan titin nan da ake ɗan tsinta na yuna dugo, wallahi ka rora za ka ɗan rage wasu abubuwa a cikin zalunci 100 in za a yi maka da turanci, in ka iya na yuna dugo, wallahi in aka samu ragowar 5 an rage, an samu sauƙi. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Saboda haka ya ku bayin Allah, mu ribaci wannan rayuwar tamu da neman ilimi wanda zai amfane mu. Ta yaya? Hilal ibn al-Ula au ibn al-Ala'i rahmatullahi alaihi yana cewa ɗalabul ilmu shadidun, neman ilimi abu ne wanda yake mai tsanani, wa hibzuhu ashaddu min talabihi, kiyaye ilimin kuma shi yafi tsanani fiye da neman ilimin, wal amalu bihi ashaddu min hifzihi, aiki da ilimin shi yafi tsanani fiye da kiyaye ilimin, wassalamatu minhu ashaddu min al'amali bihi, sa'annan amintuwa da ilimin shi yafi tsanani fiye da aiki da shi. Mu je mu duba at-targhib wa tarhib ya zo a ciki. Yan uwa, al-imamu Bin Baz rahmatullahi alaihi yana cewa ɗalabul ilmu min afdalil qurabat, neman ilimi yana daga cikin mafi daraja da falala na samun kusanci, wa min asbabil fawz bil janna, kuma yana daga cikin sababin da ake rabauta zuwa gidan aljanna, wal karamatu liman amila bihi, sannan tare da daraja ga duk wanda ya aiki tare da shi, abin da ka karanta ka yi aiki da shi. Al'ala'i yana cewa a cikin albugiya, inna hadha al-ilm huwa lahamuka, ilimi da kake gani tsokarka ce, namanka ne, wa damuka kuma jininka ne, wa anhu tus'alu yawmal qiyama, kuma akan shi za a tambaye ka ranar tashin alkiyama. Fanzur amman ta'khudhu, sai ka duba waye zaka karɓi ilimi a hannunsa, a wurin wa zaka nemi ilimi. Imamu Zahabi rahmatullahi alaihi yana cewa man talaba al-ilma lil akhirah, duk wanda ya nemi iliminsa saboda neman lahira, kasarahu ilmuhu, iliminsa zai karya masa duk wani mummunan kuduri da ke cikin zuciyarsa, wa khasha qalbahu, sannan kuma zuciyarka za ta tsorata da Allah subhanahu wata'ala, sannan kuma zuciyarka za ta samu natsuwa, wa kana ala nafsihi bil mirsad, sannan mutum zai zauna da ransa yana dako, yana jiran yadda ƙarshen shi zai kasance. ‘Yan uwa al'ummar musulmi, ana samun rayuwa mai kyau ne bayan an samu ilimi mai amfani tare da aiki da ƙwarai. Wannan bawan Allah da aka kirawo ingawa mai mukaman nan WHYZ, wasu mukaman ma ni yau na taɓa jinsu, ya karanta mana wata aya cikin suratul Nahl.
Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Duk wanda ya aikata aiki mai kyau, aiki na ƙwarai, to ko kai aikin na ƙwarai kuma akwai sharadi, sai da imani. Wa huwa mu'min, kana mai imani. Allah ce falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, za mu rayar da kai rayuwa wacce take mai daɗi, rayuwa mai daɗi. To ba nan duniya ba, hatta kabari, har lahira, duk wanda kaga yayi rayuwa mai kyau aiki yayi. Shi yasa za mu ji Allah subhanahu wataala yana cewa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Mu yi aiki, aikin da Allah ya yarda da shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yarda da shi, mu yi, Allah zai ga aikin, Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ga aikin, mu'mine za su ga aikin. To da haka mutum zai rabauta a duniya, da haka mutum zai rabauta a kabarinsa, kuma da haka mutum zai rabauta a lahira. Yanzu wannan baiwar Allah, kai ka san dai tsautsayi ya ebe ta ta ci kuɗin mutanen Yobe, ka san dukan da za ta ci a lahira na musamman. Wallahi tallahi ina muku rantsuwa da Allah, a ilimin da Allah subhanahu wata'ala ya baki Hafsa, na rantse da Allah idan kika ci kuɗin mutanen Yobe kin ci masifa, kin ci bala'i. Domin ta san abin da ta ci. Wasu suna ci ne bisa jahilci, to ita idan ta ci, ta ci bisa me? To uquba ta daban ne, uquba ta daban ne. Kuma ba wanda ba zai so a ce wannan mata shugaban shi bace. Kai ka san za ta taimaki shugabanka. Allah ya azurta mu da irinsu. Amma a irin jarrabawar da Allah ya mana baiwa da jahilai a Najeriya, aka ce yau mun fara samun irin waɗannan, wallahi sai mu ce alhamdulillah. Na ba da wata kissa, zan ƙara maimaita ta. Kusan jahilci musiba ne. Muna yara wannan abin ya faru, har in mutu ba zan manta da shi ba. Ko jiya sai da muka maimaita wannan maganar a masauki. Wata baiwar Allah ta dinga sallah tun bayan sallar asubahi har bayan sallar la'asar. Mijinta ya bar mata kuɗin cefane, zai tafi neman na dare. Tun safe inda ya ije kuɗin nan ya zo ya same su, tana ta sallah. Hankalinsa ya tashi, ya zo ya samu malam mahaifina, Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama. Muna karatun allo bayan sallar la'asar, ya ce malam dan Allah zo mu shiga gidana, Allah ya jarrabi matana ta haukaci. Malam ya ce lafiya? Ya ce wallahi tun asuba take sallah har yanzu. Wato ita wannan kissar darasi uku ne a cikinta. Akwai tausayi a cikin kissar, akwai ban haushi a cikin kissar, akwai kuma ban dariya a cikinta. Lokaci ɗaya abu uku ya faru, ai wannan akwai abin ta'ajibi a cikinsa. Ya takura wa malam sai sun tafi. Ni kuma dama ne ka sake ina jin ya ake ciki, sai na gaggauta daga hannu zan yi fitsari, tunda da ban samu labarin ba kuma da ba ku samu ba. Wallahi na riga malam zuwa gidan mu gaya ta hauka can ko ba ta hauka can ba. To ko da na leƙa muka samu ko sallar take yi. Malam na zuwa ya samu tana ta sallah. Ya ce to kai ka taɓa ganin mai sallah ya haukace? Ce bari bari, matata ce ni na fi kowa saninta. Can aka yi sa'a sai ta yi sallama, tana ɗaga kai ta ga malam ta ce alhamdulillah, malam gwara da ka shigo. Malam ya ce lafiya? Kawai sai ta fashe da kuka. Me ke faruwa? Kuka. Can sai aka yi sa'a ta ce ai wani zunubi ta aikata zai yi wuya Allah ya gafarta mata. Sata kike? Ta ce laifin gwara sata da shi. Zina kike? Ta ce ai gwara zina da wannan laifin. Kin yi kisan kai ne? Ta ce duk wannan ƙananan laifuffuka ne. Baiwar Allah me kika yi? Mata da ta ƙara barkewa da kuka. Malai ce idan ba za ki faɗi laifinki ba mu za mu yi gaba, don mu muna da abin yi. Ta ce wallahi tsautsayi ba ta taɓa yi ba. Malai ce to me kika yi? Ina jin duk kun kosa ku ji laifin ko?
Wai suna hira a tsakar gida jiya da daddare, ta manta ta kira sunan ɗanta na fari. Kun ji laifin da cewa Allah. Ita a al'ada ta taso ta san ba a me, ita gani take wani ɗaya ne daga cikin manya-manyan gingima-gingiman zunubai da ake wa Allah subhanahu wa ta'ala. To menene abin tausayi a cikin wannan kissa? Yanzu wannan baiwar Allah, menene zatonka da ta yi ilimi, alaƙarta da zai kasance tsakanin ita da Allah subhanahu wa ta'ala? Yanzu fa bisa jahilci ne ta taso a al'ada ta ji ba a kiran sunan ɗan fari, ita gani take yana cikin wasu gingima-gingiman kaba'ir. To ‘yan uwa, dolen dole mu rufa wa kanmu asiri. In muna so mu samu rayuwa mai kyawu, sai mun tashi mun nemi ilimi. Idan mun nemi ilimin kuma, mu yi ƙoƙarin aiki da shi, domin aiki da shi shi zai haifar da rayuwa wacce take mai kyawu. A ƙarƙashin wannan, ta yi magana akan iyayenmu malamai da mu almajirai, wannan musibar da Allah ya jarrabe mu na cin mutuncin juna. Haka kawai malami zai zo ya tasa ɗan uwansa malami, ya zage shi tas yadda ransa yake so, ya ci mutuncinsa. To wannan yana daga cikin alamu na tashin alkiyama. Shi yasa ɗalibin Abdullahi ɗan Abbas ya zo ya same shi ya ce, Ibn Abbas, inni uridu an aquma bi irshadin nasi wa da'awa. Ya ce, ya kai ɗan Abbas, ni ina so fa zan fara kiran mutane, ina shiryar da su, ina musu wa'azi, ina kiransu. Kawai wannan kalmar ɗalibin Abdullahi ɗan Abbas ya gaya mishi, Abdullahi ɗan Abbas ya faɗi ya suma. Daga cewa zai fara wa'azi, ya farfado ya ce, me kake cewa? Ya ce, inni uridu an aquma bi irshadin nasi wa da'awa. Ya ƙara suma, ya ƙara suma, ya ƙara suma har sau uku. To da ya farfado ta huɗu, sai ya ce da shi, illam takhsha an taftadiha bi thalathi ayatin, ya ce fa fa'al. Ya ce matuƙar baka so ayoyi guda uku su kunyata ka, ka ji kunya nan duniya, ka ji kunya a lahira, ya ce bismillah, je ka fara da'awa. Ya ce wa mahiya Ibn Abbas, wasu ayoyi ne waɗannan ya kai ɗan Abbas? Ya ce fil ayatul ula, aya ta farko, ƙaulillahi azza wa jalla, faɗin Allah mai girma da ɗaukaka, a ta'amuruna nasa bil birr wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala taqilun. Mai cewa zai fara wa'azi sai ya fashe da kuka. Shi kuma malamin ya suma, shi kuma ya fara kuka. Ya ce, sami'tu ibn Abbas wa mal ayatu thaniya, na ji wannan, wace aya ce ta biyu? Ce fal ayatu thaniya, aya ta biyu, qaulillahi azza wa jalla, faɗin Allah mai girma da ɗaukaka, wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaykum anhu. Annabi Shu'aibu lokacin da yake kiran mutanensa sai ya ce, ni ba ina nufin in saba wa abin da nike hana ku aikatawa ba, ni in aikata. In uridu illa lislaha mastata'tu, ni ba abin da nike so sai gyara, gyaran kuma gwargwadon iko. Wa ma tawfiqi illa billah, alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib. Yace sami'tu ibn Abbas wa mal ayatu thalitha, wace aya ce ta uku? Yace fal ayatu thalitha, aya ta uku, qaulillahi azza wa jalla, fadan Allah mai girma da ɗaukaka, ya ayyuhal ladzina amanu lima taquluna. Ashe duk mun san ayoyin. To za mu yi ma Allah ƙarin bayani idan alkiyama ta tsayu. Abu na ƙarshe wanda zan rufe a kan shi shine me ya kamata ga mutum bayan ya kammala karatunsa. Babu abin da ya cutar da mu kuma yake cutar da society mu, yake cutar da matasanmu, yake cutar da ƙasanmu, shine dogon buri. Dogon buri kuma ba na alkhairi. A bana Allah ya sanya mana wa'azi cikin ƙanƙanin lokaci, da bayan wannan sai wannan, da bayan wannan sai wannan. Amma wallahi har yanzu mutane wasu ba su ma san ina aka taso ba, ina ake, ina aka dusa. Samahatu Sheikh Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi na Bauchi, Allah ya gafarta masa, sai Allah ya ɗauke shi don Allah ya malamai wa'azi, sai Allah ya anshi rayuwarsa.
Ana cikin wannan jimamin sai Allah ya ce Alhaji Aminu Ɗanta ta kai mazo don Allah ya mawa masu kuɗi wa'azi. Ana cikin wannan jimamin sai Allah ya ce ɗan mutanen Daura Alhaji Muhammadu Buhari kai mazo don ai mawa shugabanni wa'azi. To amma wallahi wasu ko a jikinsu, a daidai lokacin rasuwar Malam Idris, daidai lokacin wasu malaman suka buɗe ƙofofin cin mutunci ga junansu. Kaga wancan wa'azin ba kuma amsa ba, ban ji ba, bai yi amfani ba. Domin duk wanda yake tunanin zai koma gaban Allah subhanahu wa ta'ala a kowane lokaci, to ina tunanin bayi da lokacin da zai ci mutuncin ɗan uwansa. Da Allah ya shi rayuwar Alhaji Aminu Ɗantata, masu kuɗi da 'yan kasuwa a daidai lokacin ya kamata su yi amfani da damammakinsu, musamman wa'azin da Allah ya saka bayan mutuwar Alhaji Aminu. He was born in Kano State, nan ƙauyen Kano aka haifi Alhaji Aminu, nan ƙauyen Kano, nan. Wa'azi ne da Allah ya tashi ansar rayuwarsa sai ya anshe shi a ina? Na'am, Abu Dhabi. Billahi lazi ko mahaukaci yana so ya je Abu Dhabi. Mahaukaci. Kuma da aka tashi binne shi sai aka binne shi a Madinatu Rasulullah. Kai, kai, wannan wa'azin ya kai wa'azi. Ni zaton da nake wa Alhaji Aminu wallahi ba munafiki ba ne. Saboda munafiki Allah bai kai shi inda manzon Allah yake. Mutuwar maimakon ta zama wa'azi ga attajirai da 'yan kasuwa a samu sauƙin rayuwa, su ba sai suka ci gaba daga inda suka tsaya. Jama'a, mutuwar Alhaji Aminu ta zame wa masu kuɗi wa'azi? Ba ta zame musu ba. Ana cikin wannan hali sai Allah ya kirawo General Muhammadu Buhari ya ce zo. Billahi allazi la ilaha illa huwa, yanda na ga Alhaji Ahmadu yayi tagumi na ɗauka idan an taso daga wannan jana'izar komai zai dawo normal. Wallahi shi ma yana dawa sai aka ci gaba daga anya mutuwar janar ta zame ma shugabanni wa'azi. To ni da kai da mu da ku da sauran waɗanda muke raye, abin da ya kamace mu shine inda nike kan kuskure tun yanzu in fara gyarawa, wanda nike da iko da shi in fara ƙoƙarin seta shi. Mu ne, domin babbar jarrabawar da Allah ya kawo mana, idan jifa ya wuce kanka ya faɗa kan uban kowa. Kuma wannan ba siffar muminai ba ne, ba siffar muminai ba ne. Siffar masu imani shine idan sun gaba daidai ba, falyughayyiru biyadihi fa illam yastati fa bilisanihi wa illam yastati fa biqalbihi wa dhalika adhafu al-iman. Amma bai yiwuwa za ka yi magana kai ƙarya, ai alƙawari ka saba, a baka amana ka ci, ka wulaƙanta iyayenka, ka tozarta makwabtanka, ka ƙasƙantar da 'yan uwanka, ka take wanda ke ƙasa da kai, ka murza wanda ke sama da kai, ka ce kuma kana neman sauyi. Ba mu ɗauko hanyar da za ta ɓulle mana ba. Inda ne daidai Allah haɗa mu cikin lada, kuskure kuma Allah shi yafe mana. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka Allahumma natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.